Na gode, mai girma Speaker. Dalilin da ya sa na kawo wannan ƙuduri, ƙuduri ne mai matuƙar muhimmanci na al'umma ƙaramar hukumar Mashi. Al'umma suna buƙatar wannan hanyoyin ruwa a cikin garin Mashi, saboda wannan hanyoyin ruwa yana zama barazana ga mutanenmu na ƙaramar hukumar Mashi, har ma wata rana aka yi ruwa ana rasa abin rayukan mutane. To shi yasa na ga ya dace in kawo wannan ƙuduri a wannan gida domin a duba wannan abubuwan. Duk abubuwan da za a ce yana barazana ga rayuwar mutane da kuma abu asarar abun ga dukiyoyin mutane, abu ne wanda ya kamata a duba, a ɗauka da muhimmanci, a duba a yi shi da wuri ma. To yasa na kawo shi wannan gida da 'yan uwana 'yan majalisu, ina so ku goya min baya domin a je a aikata wannan aiki a cikin ward 11 na ƙaramar hukumar Mashi domin mu samu sauƙi. Baki ɗaya garin Mashin ne muna da wannan matsalolin na hanyoyin ruwa, babu su gaskiya. Muna buƙatar tallafi a taimake mu domin a magance wannan matsala. To da fatan 'yan uwana 'yan majalisu za ku goya min baya akan wannan ƙudurin. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan ƙuduri da ɗan majalisar Mashi ya kawo akan nema ma ward ɗin shi a ainihin magudanan ruwa, lallai ina goyon baya 100%, duba da cewa kusan wasu daga cikin ward ɗin shi na ƙaramar hukumar Mashin, ni ma Allah ya sa na ziyarce su kuma na ga halin da suke ciki, musamman in ka ɗauka irin su Sankaya. Na san da dama duk waɗanda suka samu ziyartar wannan gari na Sankaya sun san halin da yake ciki, kasancewa na farko ya yi kusanci da wannan dam ɗin na mai sunan shi ma, Sabke Dam. So akwai ƙoramu sosai, to ya sa garin kamar yana da ɗan alamun zaizayar ƙasa. To na tabbata ni ma zan iya ba da shaida kan cewa wannan gari yana da buƙatar ainihin magudanan ruwa, irin su Tamilo duka, irin su da kan shi cikin garin Mashin, ma'ana Mashi A, irin su Gallu da irin su wannan me yake da suna, Ɗoguri A da Ɗoguri B. So duk wurare ne waɗanda suna buƙata kamar yadda shi ɗan majalisan ya faɗi. Da haka ina goyon baya kuma ina kira ga 'yan majalisunmu da ba tare da ɓata lokaci ba, da Allah a taimaka wannan motion ya wuce. Wassalamu alaikum.
Mr. Speaker, duba da yanayin da muka samu kanmu a cikin yanzu na damina, lallai wannan ƙuduri ne mai matuƙar muhimmanci wanda kuma yake buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Kamar yadda shi mover of the motion ɗin ya faɗa, yanayin nan yakan jaza hatta ba wai rasa dukiya kaɗai ba, har rayuka ma sukan salwanta sakamakon in aka bari magudanan ruwan nan ba a gyara su ba, zai iya jaza ambaliya wanda zai iya kawo irin waɗannan matsaloli. Da wannan nake gani, Mr. Speaker, ya kamata ya zanto wannan ƙuduri da shi ɗan uwa ɗan majalisar wakiltar ƙaramar hukumar Mashi ya bayar, ya zanto ƙuduri ne na farko da za mu ba muhimmanci a wannan dawowar da muke daga hutu, domin ganin ɓangaren zartaswa ya yi abin da ya kamata a kai. Muna goyon baya ko muna fatan alkhairi da addu'a Allah ya ba da ikon aiwatar da wannan ayyuka kamar yadda ya buƙata. Na gode ƙwarai da sai masa.
Ƙudurin da ƙanina ya kawo, Honorable Mustapha Sani daga Mashi, musamman kan magana hanyar ruwa. Lallai wannan ƙuduri ne matuƙar muhimmanci da ya kawo na al'ummar shi, wanda duba da ganin cewa yanayi na damina da muke ciki yanzu. Lallai wannan ƙuduri da Honorable Sani Mustapha Sani Bello ya kawo ya yi ƙoƙari ƙwarai matuƙa, kuma ina goyon bayan ƙuduri nashi da ya kawo ma wannan gida domin a kai inda ya kamata a kai, domin a hidda ita al'ummar shi daga cikin wannan ƙangi na matsala ta drainage da suke fama da ita. To lallai da Speaker da sauran 'yan majalisa, wannan ƙuduri ina goyon bayan shi, da kuma sauran 'yan majalisa amince a tura abin cikin hanzari inda ya kamata a tura domin a magance matsalar. Na gode ƙwarai haka majalisa.
Ne domin in goyi bayan wannan ƙuduri mai muhimmanci wanda ɗan majalisar Mashi ya kawo. Sanin kowa ne, duk wanda ya san Mashi ya san Mashi tana da Barazanar wannan ruwa da ƙorami da ke akwai a mazaɓun nan. Kusan in ce mazaɓa takwas tana da irin wa'annan gulaben, wa'annan ƙorami wa'anda za su iya kawo barazana ga gidaje. Saboda haka ya zama wajibi a goya mai baya, mu goya mai baya domin a yi tsanyoyi a wa'annan mazaɓun don a samu zaman lafiya da sauƙin rushe-rushen da ke faruwa a wa'annan mazaɓu na ƙaramar hukumar Mashi. Na gode, kakakin majalisa.
11 wards of Mashi Local Government Area. Those in support say aye. Those against say nay. The ayes have it.